Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan saƙo ne na musamman zuwa ga 'yan uwanmu mutanen Nijar, wanda a duk lokacin da na je wani daga ƙasar Nijar yana cewa ƙasarmu, yana jingina ƙasar kamar shi kaɗai ne, wato yakan bani mamaki. Babu shakka ƙila ka iya cewa shi ma ya tasirantu ne da tasirin maƙiya waɗanda suka shata wani layi, wai waɗanda ke wannan gefen su ne 'yan Nijar, waɗanda ke wannan gefen su ne 'yan Najeriya. Babu ko shakka wannan kuskure ne. Najeriya da Nijar asali ƙasa ce guda ɗaya, babu abin da ya raba su: addini, al'ada, yanayin gudanar da rayuwa, al'amuranmu guda ɗaya ne. Babu ko shakka wasu daga cikin 'yan uwa daga Nijar, sakamakon fusata da suka yi, musamman da aka yi yunƙurin a kai hari ko a kai yaƙi saboda juyin mulki. To sai aka samu mai jagorantar abin shugaban ƙasar Najeriya ne ko shugabannin Najeriya ne. Sai aka samu wasu daga Najeriya suna magana kamar yadda wasu daga can suke maganganu daban-daban. To babu ko shakka sai wasu ke zaton wannan abin da ECOWAS take son ta yi, tana yi ne da yawun 'yan Najeriya, wanda wannan babu adalci a cikinsa ko kaɗan. Duk wanda yake tsammanin cewa ECOWAS tana yi ne da yawun Najeriya, to bai wa 'yan Najeriya, musamman musulmi na arewa, bai musu adalci ba. Me yasa na ce haka? Duk mutumin da yake bibiyar social media da hanyoyi na yada labarai na zamani ya tabbatar babu shakka mutanen arewacin Najeriya sun yi ca, sun tsaya tsayin daka akan wannan al'amari, ba su aminta da shi ba. Kuma alhamdulillahi, malaman Najeriya, shugabanni, su ne ma suka yi jagoranci, suka shi gaba-gaba wajen kashe wannan fitina. Allah ya ba mu nasara. Wannan fitina muna sa ran ta mutu, muna sa ran wannan fitina ta wuce. To kenan ya zama wajibi ga 'yan uwanmu na jini, 'yan uwanmu na auratayya, 'yan uwanmu na addini, 'yan uwanmu na zamantakewa, 'yan uwanmu da suke ƙasar Nijar su fahimci cewa ciwon da ya same su ya same mu, ciwon da ya same mu ya same su. Don haka wasu maganganu da mukan ji daga kaɗan, nakan ce kaɗan, daga hatta wasu maluma daga Nijar, ba ma jin daɗi. Me yasa ba mu jin daɗi? Saboda muna ganin ba su fahimci cewa wannan abin da ake yi ba fa da yawunmu ake yi ba, kuma ba shawararmu aka nema ba. A'a, wani abu ne aka ɗauki ragama za a yi. Muke addu'a Allah ya sa kada a yi shi, muke roƙon Allah ya kawo ƙarshensa. Don haka waɗanda suke Nijar su sani cewa mu 'yan uwansu ne. Sun aura daga wurinmu ba adadi, mun aura daga wurinsu ba adadi. Mu surukanku ne, ku surukanmu ne. Wasu 'yan uwanmu na jini yanzu haka suna Nijar, wasu 'yan uwanku na jini yanzu haka suna Najeriya. Don haka idan fitina ta taso, mu yi ƙoƙarin kashe ta, kada mu yi ƙoƙarin rura ta da raya ta kamar ana sha'awar wannan fitina. Babu wani ɗan Nijar mai kishi da yake son wannan fitina, babu wani ɗan Najeriya mai kishi da yake son wannan fitina. Muna roƙon Allah Ta'ala ya zaunar da garuruwanmu lafiya, kuma duk wanda yake da wata manufa mara kyau na tada fitina, na haifar da hatsaniya ko kawo yaƙi, muna roƙon Allah kada ya bashi nasara. Allah ka zaunar da mu lafiya. Muna kira ga musamman 'yan uwanmu matasa daga Nijar, ku sani cewa Najeriya 'yan uwanku ne. Kalaman da wasu ke yi, na san ba duka ba ne, akan Najeriya ko akan 'yan Najeriya ko akan shugabannin Najeriya, tabbas kalamai ne waɗanda ba a san ku da su ba, musamman a samu wato wasu kalamai da suka fita daga da'irar tarbiyya ko da'ira ta kyakkyawan kalami. Tabbas mutanen Nijar, duk wanda ya san ku yana yaba maku akan kyakkyawar ɗabi'a, yana yaba muku akan husnul jiwar, kyakkyawan zamantakewa. To muna fatan Allah Ta'ala ya sa ku ɗore akan wannan kyakkyawan ɗabi'a, kuma Allah ya ba ku iko ku fahimci wannan al'amari gaba ɗaya kururuwa ce ta shaiɗan, kuma in Allah ya yarda za ta wuce. Ba laifin mutan Najeriya, ba laifin kowa, hatta shugabannin Najeriyan wani abin yakan fi ƙarfin mutum ne a cusa shi ya yi ala tilas.
Duk da ba ma kare duk mai yin abin da ba daidai ba, to kuma a lokaci ɗaya ba ma ba ku goyon baya ku yi maganganun da ba za su taimake mu ba a zaman lafiya. Muna muku fatan alkhairi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.